Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. Kashi na 29. Anti, wannan maganar ku ce ke da Haskina, dan ni kan babu ruwa na cikin sa. Kallon Mira Anti El ta yi ta ce, "Ummin Haiba, zaki bani diyarki kyauta?" Tsawon lokaci Mira ta ɗauka bata ce komi ba. Haskina, ki magana mana. Kallon Asim ta idanunta cike da hawaye ta ce, "Anti, ki min haƙuri har mu dawo daga tafiyar nan. In yaso duk yarda muka yi da su Ami zaki je, saboda kada mu sake aikata wani laifin ba tare da sanin su ba." Good ƙanwata, shi yasa nake yabawa da kaifin basirarki. Kada ki ci komi, Allah ya dawo da ku lafiya. Amin, saka amsa. A hanyar su na komawa gidan Momi, Mira ta waiwaya baya ta ce, "Yaya, waccan motar fa mu take." Na sani, ai tunda za mu take biye da mu. Ka san su kenan? Eh, Azima ce. Wai ita ta ki yarda ni da ke ma'aurata ne. Duk bayanin tare da gargaɗin da Anas yi mata bata ji ba. Ina ganin sai na karya mata ƙafafu ta koma gurguwa, sannan za ta yi wa kanta karatun ta natsu. Dariya Mira ta sanya sosai. Murmusawa ya kai wa kanta knock. Ta yi saurin riƙe hannunsa ta ce, "Please, look at your front. Ka tuna a titi muke fa, ba room ɗin Laila ba." Sosa sumarsa ya kanne mata ido ɗaya, a yanzu ya zama ɗakin Mira da Asim. Ka dai sanya an mata fin ƙarfi. Daddy ya mallaka mana dole saboda rashin kunyarka. In mun isa gida zaki maimaita kalmar rashin kunyar da kyau, yarinya. Afuwan mijina, kaga dai baya na ke ciwo, don Allah ka bar ni in yi barci ba dan ni ba. Murmushin gefen baki harara ta cilla masa, caraf sai akan idanunsa. Gyada kai ba tare da yayi magana ba. Kalar tausayi ta ta lafe cikin seat tana kallon sa. Dab da za su shiga layin gida, Azima ta zo ta wuce su a guje. A tare suka ja tsaki sai kuma suka saki murmushi mai ɗauke da sinadarin ƙauna zalla. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe, jirgin su Mira ya ɗaga zuwa Dubai. Akan idanun Fina wace ita ba da alama tafiyar za ta yi. "Daughter, ki kwantar da hankalinki, ina ce ke da bakin ki ka ce min kin haƙura da san shi." "I Daddy, na haƙura," ta amsa cikin goge ƙwalla. "To sai ki cire damuwa. Wannan kukan kuma ban ga amfaninsa ba. Ina miki fatar in kin je Allah ya haɗa kanku da Abdulmalik." "Allah ba, Allah ba amin ba, Daddy." Idanu ya kafe ta da shi, ta kau da fuska ta ce, "Ni wallahi ba na san shi. Zuciyata mutum biyu ta taɓa so, wato Uwais da Asim, kuma daga kansu bata sake son wani ba." Kamo hannunta Daddy ya ce, "Safina, ki sani, ni ɗan nan na fi ki san abin da zuciyarki ke muradi, amma wallahi ina son ki da ɗan amini na sama da mutanen da zuciyarki take muradin. Da haka nake roƙon ki da ki kula shi ba dan ni ba, sai dan karamcin mahaifansa a kanki." "Tam kenan Daddy, zan yi ƙoƙarin naga na so masansa kafin lokacin da zan dawo. Yau daughter, ko kefa?" "Daddy, one week zan yi masu, sai na wuce Umara in yi 2 weeks, sai na sauka a Yola na yi one week. Kaga kenan one month zan yi na dawo gida." Yau daughter, ko kefa? Allah ya baki ikon yi cikin kariyar Ubangiji. Amin Daddy na. Kimanin 30 minutes da tashin jirgin su Asim, ita ma na Safina ya daga zuwa ƙasar Kamaru inda za ta kai wa aminin Daddy nata ziyara. Rayuwa mai cike da jin daɗi gami da kwanciyar hankali Mira da Asim suke gudanarwa a Dubai. Duk da yawan hidindimun kai kawo tsakanin wannan kamfani to wancan kamfani yana hana wa Asim samun lokacin zama da iyalinsa, amma haka nan in ya dawo da la'asar ko bayan magarib za su shirya zuwa yawon shaƙatawa, musamman irin wuraren teku, saboda Mira ma'abociyar son ganin ruwa ne. Wannan tafiya ya kuma ƙara masu fahimtar juna da kuma shakuwa. Sannan son su da ƙaunar junansu muraratan suke bayyana wa juna. Ita kanta Mira bata san ya aka yi ta fidda masa da soyayyar nata ta haƙiƙa ba, sai dai samun kanta ta wurin ƙwarewa a iya furta masa kalmomin love masu narkar da ruhi. Sam shauƙin ƙauna ta sanya sun manta wani fargabar da ke jiransu a gida. Sun ƙara kyau da haske, sai kamanninsu da juna ya kuma fitowa. So da yawa in sun fita mutane sukan tambaye su wai ko su ɗin 'yan biyu ne. Cike da tsokana Asim kan amsa da i, yayin da Mira take cika dam da haushi wai ya maida ta tsohuwa. Shi dai dariya yakan yi mata. Daga cewa 2 weeks za su yi, sai gashi sai da suka kwashe 5 weeks, domin har kayan da ya tura sun ƙare, Anas ya sake turo masa kuɗi nan ya kuma turo wasu. Yana kwance da ciki a saman bed, wani aiki yake son kammalawa. Ta shigo tana waya. Zama ta gefensa da kallo ya bi lap nata. Ya jijjiga kai cikin rintse idanu ya furta, "Suna burge ni ainun." Gida ta ɗage masa cike da murmushi.
Kau da kai da ya yi tare da mai da hankali kan abin da yake yi, amma sai dai sam ya kasa fahimtar komai. Tsamiya yana sauraron ta inda ya fanci da Ammi take yin wayar. Rufe laptop ɗin ya matso ya kwantar da kansa saman shoulder nata tare da zube hannayensa saman laps nata yana matsa su a hankali. Kallonsa ta yi ta saki murmushi don ta gano inda ya dosa. Ami, ga yaya, ban ce miki ina neman sa ba mamana. Ami, mun yi miki laifi ne. Kin ci gidanku na ce mamana. Ni za ki yi wa bariki? Ami, ki haƙuri dan Allah. Ke ni ba wannan maganar ta dame ni ba. Tunda dai na ji lafiyar ki kenan. Amina, afuwar ki shine ganin hasken mu. Komai yayi zafi maganin sa haƙuri. Naji ba namijin naki Suda sarkin iya tsara zance. Dariya ta sanya tana mai furta, godiya muke amin mu. Sai ta manna wayar a kunnen Asim da idanu ce masa magana. Sauke numfashi wanda har Ammi sai da ta jiyo shi. Amina, kuna lafiya? Wannan abin da ya shafe mu ne yaro na. Jinyar da ta amsa ya san har yanzu bata huce ba. Afwan Ammi, ba dan ni ba. Asim, baka kyauta min ba. Ka sanya ni cikin ruɗani, na rasa ta hanyar da zan bi da sanarwa da su abbanka. Daga ni sai dan uwanka Abdul muke ta nuƙu-nuƙu da zanta. Ammi, ki rai ki samo mafita kafin mu dawo, na san zuwa lokacin zuciyoyi sun yi sanyi. Ja'iri, wallahi ka shayar da amin ka mamaki, amma babu komi, Allah ya ci gaba da tsare mun ku ya kuma dawo min da ku lafiya. Amin amin. Amana ɗiyata nake buƙata da ka ci gaba da riƙewa, domin ita ɗin masoyiyarka ce ta haƙiƙa kuma matar sirri mai son farin cikinka fiye da nata. Sai ka hankalta. Bata jira amsawarsa ba ta datse wayar. Shiru ya san ba zai taɓa daina da ya sani ba. Share share kawai yaya, wannan alamar shi ke nuni da Ami ta huce kawai, nuna mana ne ta ƙi. Rungume ta yana mai furta, ke rufin asiri na ne gaba da baya, don haka can min kamfanin sarrafa ɗanyen gyaɗa na Kaduna ya zama mallakin Juwairiya Halas Malak. Ƙangame shi ta ta kasa magana, burina ki yi ta haƙuri da lamurata tare da shige min gaba, farin ciki ya yi ta samuwa a rayuwata. Insha Allahu ni da kai mutuka raba. Na gode sosai, Allah ya bar mu tare. Amin diyar Ami kuma maman su Umma. Kisses ta soma sauke masa ta koma ta ko'ina. Wannan shiri karo na farko da ita ce ta soma janyo ra'ayinsa zuwa aikin lada. Rayuwar da suke gudanarwa abu ce mai burgewa aina, domin da zarar Asim ya dawo to lokacin Amira baki ɗaya kowa ma yake komawa yake kansa. Wata rana sai ya dakatar da ita wurin hidima masa. Wani irin ƙauna take gwada masa wanda yake jefa shi cikin mamaki, domin lamarin ne da bai taɓa tunanin zai faru ba. Lalle ya amince in ƙiyayya ta yawa wata rana ƙauna mara adadi take juyewa kamar yadda nasu ta yi. Satinsa 6 a Dubai Asim ya kammala tura duka kayan da ya yi oda zuwa gida Najeriya. Da haka washe gari suka bar ƙasar zuwa ƙasa mai tsarki don yin aikin umara. Nan ma satinsu 2 suka yi haramar dawowa gida. Ana jibi za su koma suka fita yin tsaraba. Ga su dai cikin Larabawa ma'abota iya soyayya, amma duk inda suka gifta sai sun burge mutane saboda yadda Asim ya rungumo ta ta manne da jikinsa. A haka suke tafiya tare da firarsu cike da nishaɗi. Alfaharin Asim bakin lafiya amma kika sanya muka fito? Ya ce da ita yana mai taɓa wuyanta. Yaya zazzaɓi ne fa kawai, kuma in na biye masa to sai mu kai har wata satin ana alhali ina ta son ganin iyayena. Baby H da kuma sa'an Libna. Sannan kin ji haske na, yanzu mu gama mu je ki ga likita. A'a, na warke yaya, ta furta da sauri. Hancin ta ya ja yana cewa, matsoraciya, to ai ba a ce za a yi miki allura ba ko? Eh, ni dai ba zan je ba kam. Tam an gama hasken alkhairi. Dukan wasa ta sauke masa suka saki murmushi. A hankali Fina ta ƙaraso wurin su ta ce, Umma Haiba, ku dai ba kwa gajiya da soyayya? Cike da mamaki suke dubanta, ta ɗage musu gida ta kuma cewa, ga yayana kuma wataƙila ya zama abokin rayuwata. Sunansa Abdulmalik. Ta nuna masu wani matashi black beauty da ganinsa ba zai fi mate ɗin Asim ba. Hannu ya miƙo wa Asim suka yi musaba, yayin da Mira kuwa suka rungume juna da Fina. A tare suka nufi masaukin su Mira, a nan suka gane ashe ma masaukin su ɗaya, domin benayen suna kallon juna ne. Wani abotaka ne mai ban sha'awa ya sarƙu tsakanin Asim da Abdulmalik, yayin da Mira da Fina suka ƙara fahimtar juna. Ƙawancen da Mira ta yi ma Fina ta yi a baya, wannan karam ita Fina da kanta ta kuma jaddada shi. Ganin irin kulawar da Abdulmalik ke bawa Fina suka tabbatar da ta yi dacen samun miji na gari wanda zai zamo ruwa mai tafi mata da dukkan baƙin ciki.
Ranar tare suka yi dinner cike da nishaɗi. Fina sai tsokanar Mira take yi da mai ciki saboda karatun ta fannin health ta yi. Ita dai dariya take yi kawai, domin ita da kanta ta fahimci hakan, ganin watan da ta wuce ba ta yi period ba. Ga kuma canje-canjen da take ji a jikinta, musamman yawan jin sanyi. Bayan sun dawo raka su, Mira ta shiga wanka. Ko da ta fito, tuni zazzaɓin da take daure masa ya taso, sai rawar sanyi take yi. Ko lotion kasa shafawa ta, balle a kai ga sanya rigar bacci. Zubewa ta saman bed ta kudindine cikin the bed. Ba abin da take iya furtawa sai hailala a bakinta. Darling, ina ganin abokina Asim zan bar ke, tunda na fahimci har yanzu zuciyarki nasa ce, dan ba zan so in auri hangar gangar jikinki ba, amma ruhin kina ga wani na. Cak ta tsaya riƙe da handle ɗin ƙofar masaukinta, zuciyarta sai bugawa take, ta ma rasa a wani mizani za ta auna maganar nasa. Matsowa ya kamar zai rungume ta, ta yi saurin ja baya. Sorry, ba nufi na kenan ba, don kin fi kowa sanin irin tsantseni na akan aikin alfasha. Dagowa ta da hanzari, ya kanne mata ido ɗaya cike da tsokana. Nuna sa ta da yatsa, kai ma ɗin haka kake ashe? To bari ka ji, ita ma Safina tana da tsantseni fiye da tunaninka. Da haka ta haƙura da auren wanda ya kasa yarda da ƙaddararta, kuma ka sani Asim baya burge duniyar Fina. Yes, a da can na so shi sanda ba zan iya kwatanta shi ba, amma yanzu alhamdulillah zuciyar Fina ta yi wasai, babu ɗigon burbushin sansa a tare da ita, illa irin soyayyar nan ta zumunta, domin ina jin ƙaunar matar Samira tamkar the same parent muka fito, na haka na haramta wa kaina aurensa. Shiru suka yi, shi fa wasa yake mata, amma sai ya ga ta fusata. Sannan na gode da abin da kai mun, ba zan taɓa mantawa da kai ba a rayuwata. Abdulmalik, kai ne namiji na uku da na bawa zuciyata, amma sai dai kash, ban yi dacen ka amshe ta da zuciya ɗaya ba. To bisa haka nake sanar maka, jibin Allah ya so gidan Najeriya zan wuce, ba zan bi ka Kamarun ba, kuma ina mai yi wa albishir. Insha Allahu in na koma sati 2 masu zuwa zan ɗaura aure da wanda ya sanadin watsewar martabata, abincin ƙahon kowace ɗiya mace. Kaga kenan ba shi da bakin yi min gori tunda shi ya farke kayansa. Ta kai ƙarshen maganar fuskar ta babu yabo ba fallasa. Dafe kansa Abdulmalik jiri ne ya ji na ɗibarsa, ya yi hanzarin dafa bango. Ya ɗago cikin jan idanu ya ce, mene miki da zafi da har kika iya tsayawa kina ci min mutunci? Shin laifi ne dan na so ki har na mance waye ni? Shin dama so yakan koma ƙiyayya irin haka? Shin me zaki da Uwais da har zaki wulaƙanta ni a kansa? Bude ƙofar nata ta shige don ba ta da lokacin sauraron tambayoyinsa masu kama da renin wayo. Wani ƙarfi ne ya zo masa, ya tura ƙofar da ƙarfi ya bayanta. Ja da baya ta jikinta ya soma rawa, ganinsa ta tamkar baya hayyacinsa. Kamo ta ya soma jijjigawa cikin fushi yana cewa, dan ina yi maki wasa shine zaki mi irin wannan hukuncin? To wallahi baki isa ba. Kamarun za mu koma, kuma washe garin da muka koma za a ɗaura mana aure, sai in ga ta inda zaki koma wa gida kuman yaron da ya sanadin afkawarki da mahaifanki cikin tashin hankali, mara tunani kawai, wacce bata san me santa na haƙiƙa ba. Ya sake ta ya fice tare da bugo mata ƙofar. Zama ta murmushi ɗauke a fuskarta. Sam kalaman nasa ba su ɓata mata rai ba. Dama ta yi masa haka ne don gano limit ɗin da soyayyar ta ya kai a ruhinsa. Sai gashi kuwa ta yi nasarar karanto komi. Allah da ya bar mu tare, Abdulmalik ɗina. Ina son ka fiye da son da na yi wa wasunka bisa ƙaddara. Ta furta tana mai faɗawa saman bed cike da farin ciki. Sai da Mira ta kwashe kimanin wani awa sannan sanyin ya sake ta. Sai sweat ke feso mata. Ta yaye duvet ɗin ta sako a hankali ta shiga toilet. Jini ta gani yana ɗigo mata ɗis ɗis. Ya salam, ta kira sunan Allah cikin ranta. Fitowa ta ta gyara kanta ta koma ta kwanta tana tunanin abin da ya ɗauke Asim hankali haka da har ta kusa mutuwa bai sani ba. Cikin barci ta ji ana lalibenta, kuka ta saka masa duk ya buɗe. Sai tambayoyi yake jera mata. Cikin kukan take bashi labarin wuyar da ta sha da kuma jinin da ta gani. Ya Allahu, wallahi ban sani ba, ina can Anas ya riƙe ni da rigima wai in sanya baki Fina ta aure shi, shine nake bashi baki da ya haƙura saboda ta samu miji. Dan haka wayyo Allah, yaya mara ta ciwo take min. Ihun ta cikin kuka ne ya katse sa. A hanzarce ya sauka ya janyo long hijab ya sanya mata tare da ɗaukar ta cak ya yo ƙasa dan a sama suke. Duk da ciwon da ke nukurkusarta bai hana ta cewa, yaya please ka sauke ni, da mutane a waje za mu zama abin kallo, Allah zan iya tafiya. Sai kuma ta kasa sakin ihu tare da ƙanƙame sa. Banza ya da ita, ganin haka sai ta fike fuskarta Ta kife fuskarta a ƙirjinsa. Tafiya 'yan mintoci ya kawo shi wani hospital mai zaman kansa da ke kallon masaukinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci doctors suka gano cikin da take ɗauke da shi ne yake son fita. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi dabarar su suka shawo kan matsalar, sannan suka shaida wa Asim ba a son yawan takurata da sex da kuma aikin har sai cikin ya shiga watanni 4. Lokacin ya soma ƙwari don yanzu watansa 1 da sati 2, 6 weeks. Ya ji daɗin jin ya samu ƙaruwa, sai dai ya yi masu ƙorafin yana son su koma ƙasar su jibi. Suka ce sai ta yi sati 2 a hannunsu sannan za su bata sallama. Kulawa na musamman Mira ke samu daga gurin doctors and nurses, sannan a gefe ga kulawar mijinta wanda ya fi komi mata daɗi. San baya son ta motsa ko nan da can. A koda yaushe yana tare da ita. Cikin kwanaki 2 ta amsa kiran gaisuwa daga dangi har ta gaji, kuma abin jin daɗi duk ta wayar Asim suke gaisawar saboda wayar ta bata tare da ita. Sanadin ciwon ta Ami ta sake da Asim. Bini bini za ta kira shi ta jiya jikin diyarta yake. Haka su masu Umma duk sun sake da shi, ba su nuna masa komai ba. Duk wadda Ami ta riga da ta sanar da su kaddarar da ya afku cikin zuri'arsu. Asiya da Amila tare da mazajen su ma ba a bar su a baya ba, domin su ciya suka yi kafin sati 2n da za a sallame ta za su zo ganin ta, daga nan dai sai su yi umara. Cike da ɗaukin ganin 'yan uwanta kuma aminanta take cewa Asim, "Ka ce su zo min da Baby H." Kallon kin hauka ne ya sauke mata. Dafe goshinta ta ce, "Oh, wallahi na manta ba ta tare da su. To ka sanar da Anti Libna ta zo ita ma tare da ɗiyata." Ba za a can ba. Kawai ana zaman lafiya zaki sanya hankula su tashi? Ki dai warke, in mun koma sai ki ɗauke ta da kanki, tunda alamu ya nuna ba za ki ba wa anti kyautar ɗiyar taki ba. Haɗe rai ce ta koma ta kwanta tare da juya masa ba. Murmushi ba tare da ya kuma cewa da ita komi ba, ya fice daga ɗakin don samo mata furar da take da buƙata. Safina sun sauka ƙasar Cameroon da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Mutane da suka zo tarbar su ne suka jefa zuciyarta cikin al'ajabi. Mahaifinta da na Abdulmalik ne tare da yayan dadinta Alhaji Lawal da kuma ƙaninsa Alhaji Musa. Sai ƙanan Abdulmalik maza. Ƙarin abin mamakin ma ganin yadda dangin mahaifin nata suke ta nan nan da ita, alhalin da su ne suka fi nuna mata tsani tare da tsangwama. Dota, a da rikice Allah ya amsa, ‘yan uwana suka gane gaskiya, suka san cewa ba su kyauta mana ba, shine suka zo ba mu haƙuri, sai na ce su shirya mu zo Kamaran don yi wa abokina godiya. Daɗin take yi mata bayani cikin raɗa sadda suke tafiya a mota nan isa gida. Gyaɗa kai ta cike da gamsuwa, amma ƙasar ranta sai take jin kamar da wani abu wanda daɗin ta ya ɓoye mata. Bayan ta idar da sallar azuhur ne sai ta kwanta saman sallayar, bacci ya ɗauke ta. Cikin barcin ta soma jiyo guda tare da shewa wanda ya haifar da farkawarta. Tsamtai tana sauraron wata mata da ke magana cikin yaren Fulatanci inda take cewa, "Allah ya nufa yau Abdu ya zama angon Amiru, sai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayi ba. Angona kuma," ta ce a fili. Sai kuma ta tashi da sauri ta fice zuwa inda side nasa yake a can ƙarshen gida. Ƙofar ta tura, ganin babu kowa sai ta zarce ɗakin barcinsa. Daidai da fitowarsa wanka kenan ta shigo babu ko sallama. Haka kuma sam bata lura da yanayin da yake ciki ba. Ta rufe idanu tana ta zuba masa masifa. Akan me ya sanya zai mata haka ba tare da neman shawarar ta ba? Har ta gama kurfan bakinta bai katse ta ba, sai da ya ga ta yi shiru sannan ya zo ya wuce ta zuwa falo. Bai jima ba ya dawo kulle ƙofar bed nasa. Ya tunkaro ta, sai lokacin ma idanunta ya buɗe ta ga ashe babu riga jikinsa sai wani pant irin na maza. Ɗaga masa hannu ta tana son yin masa magana, amma bakinta ya yi mata nauyi. "Madam, ki natsu, na sauke nauyin da Allah ya wajabta min. Kin ga kenan na karya ƙudurin ki na san auren wawan can West. Yanzu kin zama mallakin Abdulmalik shi kaɗai halak malak." "Ka bari Malik, bana son iskanci. Kawai daga an ce maka an ɗaura mana aure sai ka zo min da wani baƙon lamari, to wallahi tun wuri ka ɗaga ni ko in yi ma ihu." Ta farta cikin tsoro. Dariya mai sauti ya sanya tare da kama rigar jikinta ya fuska. Ta ƙwalla ihu cikin ruwan murya ta ce, "Malik, wai me haka?" "Ladda aure nake so mu samu. Wataƙila ma sai kiga Allah ya yi mana baiwa da samun gudar jini. Abin alfaharin dukkan bil'adam." "Ban so na ce maka Malik." Idanunta a kulle ta furta hakan, dan ba za ta iya kallon sa a yadda yake kamar tsirara ba. Iskar bakinsa ta hura mata cike da jin nishaɗin yanayin. Duk da Fina ta so bijirewa Abdulmalik ya hana mata hakan. Tana ji tana gani a karo na uku namiji ya kuma saninta, sai dai wannan bisa inuwar aure ne wanda ni'imomin Allah ya lulluɓe su ga kuma tarin lada. Su Amila sun sauka lafiya, Asim ne ya ɗauko su bayan sun huta ya kawo su wurin Mira.
Ranar sun sha firar da sisters nata, suna cikin firar ne suka jajanta mata abin da ya faru. Na Amila har da kukanta wai Asim ya shayar da ita madaran mamaki. Asiya ce ta ce, "Ki daina faɗar haka sis. Shi kaddara bawa babu ta inda ba ta zuwa masa. Fatar mu dai Allah ya datar da mu waɗanda za mu iya cinyewa. Amin. Wannan shine abin cewa kan bestie," cewar Mira. Kalanta Asiya ta kyalkyale da dariya. "Bestie, ke fa yar buhu ce. Me kuma na yi man dariya? Kin san me na tuna, sis Mila?" "A'a, sai kin faɗa dai," Mila ta amsa. "Kin tuna wani lokaci a ɗaki na da muke cewa bestie tana son yayi Asim take ƙaryatawa?" Da sauri Mira ta ce, "Please bestie, ki bar zantukan nan. Wallahi ni kaina in na tuno su haushin kaina nake ji. Barin ma ranar da na ce miki Allah ya isa tsakanina da ke, sai da kika ce muna kama da shi." Dariya sai kyalkyale mata da shi. Ta yi tagumi cikin jin dana sani. Nurses ce mai kula da Mira ta shigo, ta yi masu magana akan su barta ta huta ko kuma su zo su fice. Amila ce ta sauko ta nufi ƙofar fita tana cewa, "Mijina ba irin naku ba ne dan baya iya jure rashin jin ɗumina. Na haka sai in ce muku good night." Ta masu saurare,